إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Riyadu Salihin na shehin malami Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi. Allah Maɗaukaki Sarki ya rahamshe shi. Yau 18 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya zo ɗaya da 29 ga watan Jun shekara 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam in saha, idan tarihi ya inganta. Wannan zai kasance darasinmu na 39 kai tsaye daga wannan masallacin Prince and Hamas Life Camp, birnin tarayya Abuja. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma yin aiki da abin da za mu karanta. Idan ba mu manta ba, mun yi karatu a cikin babi na biyu a wannan littafin, babi da yake magana kan tauba. A babin farko magana ne akan ikhlasi da kyautata niyya, yin aiki domin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yana cikin ɗabi'ar malamai salaf, hatta waɗanda suka zo daga bayansu, shine idan mutum zai wallafa littafi ko zai yi magana, yakan gabatar da wannan muhimmiyar wato babin na maganan kyautata niyya da kuma yin aiki domin Allah Maɗaukakin Sarki. Wato wannan yakan zama tuni hatta gare su su mawallafin littattafan, ya zama na cewa su karan kansu sun gina wato rubutun nasu na littafin akan neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am, ya zama na cewa su ma sun gina rubuta littafin nasu akan neman yardan Ubangiji. Haka ma wanda zai zo ya karanta littafin da waɗanda za su zo su saurari karatun da yake cikin littafin, su ma su kyautata niyyarsu su yi domin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda muka ja karatunmu na baya, aikin da mutum ya yi, al'amalu saliha, shine aikin da aka yi domin Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wani aikin da ba yi domin Allah ba, ba a kiran shi kyakkyawan aiki. Kun fahimci maganar? To mun fara karatu a babin a satin da ya wuce. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu faro daga farko sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malai ce babu tauba, babin da yake magana akan tauba. Ya ce qala ulama'u, malamai sun ce at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, wajiba ce daga kowane irin zunubi ne. Kar mutum ya ce a zan tuba daga wannan zunubin, zan ƙyale wancan zunubin. Duk zunubin da mutum yake yi, to ya zama masa wajibi ya tuba daga wannan zunubin. Fa in kanat al ma'siyatu bayna al 'abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bi haqqi adami falaha thalathatu shurutin. Kamar yadda muka ji, idan ya kasance a wannan sabon tsakanin bawa ne da ubangijinsa, mutum ya saba ma Allah Maɗaukaki Sarki ne wanda bai hada da wato hakkin wani dan adam bai rataye a wuyarsa, to akwai sharuɗa guda uku na karɓan wannan tubar. Ahaduha, malam ya ce na farko, ahaduha shine an yuqliya anil ma'siya, shine mutum ya bar yin zunubin. Al-iqla'u shine mutum ya bar wannan zunubin kai tsaye. Kun gane? Wathani, na biyu shine an yandama ala fi'liha, shine mutum yayi nadama akan wannan aikin da ya aikata, kamar yadda mai Akhdari yake cewa annadamu ala ma fat. Kun gane? Mutum yayi nadama akan abin da ya riga ya wuce na zunubin da ya yi. Sai ce ay azima Allah ya auda ilaiha abadan, kuma yayi azama, yayi niyya, ya jajirce da cewa ba zai taɓa komawa ga wannan zunubin ba. Shine mai Akhdari yake cewa anniyatu Allah ya auda ila dhanbin fi ma baqi alaihi min umrihi.
Mai Akhdari ya ce to shine mutum ya yi niyya, shine a azama, shi ma anan kenan a azima, shine mutum ya yi azama, ya yi niyya, ya jajirce cewa Allah ya auda ilaiha abadan, yani ila zambin, ba zai taɓa komawa ga wannan ma'asiya ɗin ba abadan. Malam sai ce fa in fuqida ahadu thalatha lam tasih taubatahu. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan guda uku, to tubar mutum bai zama kyakkyawa ba, ma'ana ba ingantaccen tuba yayi ba. Wa in kanatil ma'siyatu, kun ji wannan na farkon, wato bawa ne ya saba ma ubangijinsa. Allah ya ce kada ka yi, sai ka yi. Allah ya ce ka yi, sai ba ka yi ba. Kun gane? Ba wai lalle kawai saboda mutum ya yi haramun ba ne, ya aikata abin da aka haramta mashi yake saba ma Allah ba. A'a, kin yin abin da Allah ya ce ka yi shi ma sabo ne. Kun gane magana na? To wannan anan sai ya ce sharuɗan nan guda uku, idan abin da aka yi tsakanin bawa ne da ubangijinsa. Allah ya ce kakka sha giya, sai ya sha giya, wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa. Allah ya ce kakka yi zina, sai ya yi zina, tsakaninsa ne da ubangijinsa. Amma kuma sai malam ya ce wa in kanatil ma'asiyatu tata'allaqu bi adami fa shurutuha arba'a. Idan ko wannan sabon da kuma wato rashin kyautatawan zunubin tana da alaka da bani Adam, to sharuɗan kuma sun koma guda huɗu daga uku. Sai ce hadhihi thalatha, waɗannan guda uku da muka ambato, na hudunsu shine wa ayyabra'a min haqqi sahibiha, kuma mutum ya raba kanshi da hakkin wannan ɗan uwan nasa. Misali, fa in kanat malan aw nahwuhu raddahu ilaihi. Sai ya ce idan ya kasance kuɗin wani ka ɗauka, yanzu Allah ya ana ka sata, wasariqu wasariqatu, yanzu ai aya ta zo, Allah ya haramta sata. To yanzu kai sai mutum ya je ya ɗauki abin wani. Kun ga na farko ya saba ma Allah Maraukakin Sarki, ya saba ma umarnin Allah. To yanzu zai cika sharuɗan nan guda uku na farko, shine ayyuqli'a, shine kai tsaye mutum ya bar wannan satan. Shine kuma abu na biyu, ayyandama ala fi'liha, yayi nadama kan me yasa ma nayi satan, Allah ya haramta mun sata kuma gashi sai naje nayi sata. Mutum yayi nadama. Kun gane, kuka yana cikin abin da yake nuna cewa lalle mutum yayi nadama, ko kuma mutum ya tsaya abu yana damun shi. Kun gane? Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Kun ga ran mumini kenan wanda yake tsangwaman kansa, dan me yasa ban yi abin da Allah ya ce yi ba? Dan me yasa ban yi sallah yanda aka ce na yi ba? Dan me yasa ban fitar da zakka ba? Dan me yasa kuma na aikata abin da aka ce kar na aikata? An nafsul lawwama cikin suratul qiyama. Allah ya sa muna ciki. Shine an ya'zima Allah ya auda ilayya abadan, kuma yayi azama, yayi niyyar cewa anniyatu Allah ya auda ila dhanbin, ko ba haka bane, na sauran abin da ya rage na rayuwarsa, to ba zai sake wannan satan ba. To kun ga ya cika sharuɗa guda uku kenan na tuba ko? To yanzu na hudun, tun da sata yayi, sai mai da mai kuɗi kuɗinsa. Kun gane wannan bayanin? Au nahwuhu, ko makamaciyar haka, duk abin da mutum yayi ya ɗau hakkin wani, sai ka maida masa da hakkinsa. Raddahu ilaihi. Wa in kanat hadda qazfin wa nahwu makkanahu minhu aw talaba afuhu. Idan kuma ya zama abin da ya ƙunshi a yanke ma mutum hukunci ne, kun gane, to wannan mutumin sai ya kai kansa ga wannan wajen, wato waliyul amr, wanda yake shugabantan musulmai, ya kai kanshi wajen a zartar da hukuncin da shari'a ya ce a zartar a kansa. Kun fahimci wannan maganar? Shine saboda ai in ka kai kanka aka yi maka haddi, shi ma tuba ne. Wanda aka yi masa haddin zina, ka jefe shi, arrajamu ga thayyibu zani, mutumin da ya taba aure ko wacce ta taba aure, ko yana da aure ko tana da aure, Kun gane, mun yi karatu a nan shekarun baya da muke Arba'unan Nawawi, a zani, to za a jefe su, arrajamu. Kun gane maganar? To wannan idan mutum, to wannan ya zama masu tuba. Dama mutum ya yi nadama aka jefe shi, shi kenan misali. Amma ba lallai ma sai ya kai ga haka ba, kamar da za mu ji bayani a nan gaba. Kun gane Hausat nan? To mutum zai yi submitting kansa a yanke masa wannan hukuncin. Aw talaba afuhu, idan kuma dama hakkin wani ne, ko dai ka maida masa, idan babu abin kuma yanzu nan ka je ka biɗi a gafararsa. Misali, wa in kanat ghiba istahallahu minha, kayi da wani, kai ne kasa ake masa kallon mutumin banza, kai baka taba gani yayi zina ba, amma kai ka ce shi mazinaci ne. Bai taba sata ba, ka ce barawo. Kai ka gan shi da sabon mota, baka sanya an ka yi ba, bara mu yi sakwatanci ko, shikenan sai ka tashi ka ce wannan barawo ne. Ka ji da kuɗin sata ya siya mota. Yanzu sai ka sa mutane na min kallon barawo. Baka taba gani yayi luwaɗi ba, kai tsaye sai ka tashi, ai dan luwaɗi ne, ai kuɗin nan da ya samu daga harkar luwaɗi da yake, ko kuma kuɗin nan da ta samu, motar da ta saya ko gidan da ta saya, ai karuwanci take yi. Yanzu zaka tsaya gaban ka da Allah Maɗaukakin Sarki, ko da karuwancin take yi, kai ka ga inda aka yi zina da ita misali, da zaka ba da shaida akan abin da baka sani ba, abin da baka, wala takfu ma laysa laka bi ilmun. Dan me yasa zaka ba da abin da baka da ilimi akan shi? Yanzu idan ka kasance a wani makaryaci ne, ai wani ba shi da mutunci, ai wani bai cika alƙawali, ai wani yana da riya, ai wani kaza, shi kenan ka ɓata mai suna a unguwa ko a layi ko kuma a gari. To yanzu ka ga kayi masa riba, kayi da shi. Kun gane magana na? Yanzu ko da ma mutum wani abu ne da ka faɗa a kan shi haka ɗin yake, amma ba zai ji daɗi ba ya ji an ce ka faɗi haka. Yanzu ai ka gan duk yana cikin abin da aka haramta. To yanzu tubarka a nan shine ka nemi ya yafe maka, ka nemi gafararsa. Wa yajibu an yatuba min jami'a dhunub. Malam sai ya ce kuma ya wajabta, wajibi ne ya tuba da dukkanin zunubai. A nan shine mai Akhdari yake cewa wala ya hillu, kun gane, ya ce wala ya hillu lahu an yu'akhkhira tauba wa yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu, wannan ya ce baya halasta gare shi, shi wanda yake baligi mai hankali musulmi, an yi akhira tauba, ya jinkirta yin tuba. An ce ba yanzu zan tuba ba, idan Allah ya bani tsawon rai zan nema gafarar Ubangiji. Kun gane? Tare da cewa a nan farko mai Akhdar yake cewa wa yajibu alayhi an yatruka al-ma'siya fi sa'atiha, a lokacin da yake wannan, in kana mutalabbisan biha, a lokacin zai bar wannan tubar, wannan zunubin. To a nan malam sai ce wa yajibu an yatuba min jami'i dhunub, wajibi ne mutum ya tuba da dukkanin zunubai. Kenan ka gan bai yiwuwa mutum ya ce, kamar da muka faɗa, mai Akhdar yake cewa wala yahillu law ay yu'akhkhira tauba wala yaqula hatta yahdiyani Allah, har sai Allah ya shiryar da ni zan tuba, ma ai shirya na hannun Allah, sai Allah ya shiryar da ni, saboda haka bara ci gaba da sabon Allah hatta yahdiyani Allah. Wa innahu, yin haka, min alamati shaqawa, ya ce min alamati shaqawa wal khizlani, ko min alamati shaqa'i wal khizlani wa tamsil basira. Wannan yana cikin alaman wato rashin sa'a da taɓewa da kuma shafewar basira, baka da mawayo, saboda baka san da zaka bar duniya ba. Ina fata mun gane. Fa in taba min ba'dha, idan ya tuba daga sashe daga cikin zunuban da yake, kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce, yanzu Ya tuba daga zinan da yake yi tare da cewa yana shan giya, amma bai tuba daga shan giya ba, sai tuba daga zina, ya ci gaba da shan giya. Sahhat taubatuhu inda ahlil haqqi min zalika dhanb. To wannan tubarsa da ya yi na barin zina tare da cewa yana shan giya har wa yau, to tubarsa na zinan ingantacce ne. In ya cika sharuɗan, Allah zai karɓa, tare da cewa har yanzu yana shan giya. Amma ba za a ce da shi, me yasa ka ci gaba da shan giya, ba za a karɓa tubanka na zina ba. A'a, in ya tuba daga zina, ya cika sharuɗan tuba, za a karɓa na zinansa. Yanzu sai ya rage masa laifin da yake yi na shan giya. Kun gane wannan karatun? Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Kada mutum ya ce, to tunda ina kaza, ina kaza, ina kaza, idan na daina zina yanzu na kuma ina shan giya, ba amfani. Kun san shaidan yakan ma mutane haka ko? Wani sai bar yin tuban ba, yana ganin cewa to in dai ba barin dukkanin zunuban zai yi a lokaci ɗaya ba, babu amfani. Yana kan haka har malakul maut ya zo masa. Allah kiyashe mu. Allah Maɗaukaki Sarki ya azurta mu da tuba ingantacciya gabanin mutuwar mu. Saboda haka kada ka taɓa tunani wanda Allah ya sauƙaƙa maka a lokacin nan ka bar shi. Insha Allahu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah la ma'al muhsinin, Suratul Ankabut. Lallai waɗanda suke ƙoƙari a hanyar mu, a wajen mu, kana ƙoƙarin ka abin da Allah ya ce ka yi. Allah ya ce mu tuba, kai ƙoƙari ka tuba ɗin. Lanahdiyannahum subulana, da sannu Allah Maɗaukaki Sarki zai shiryar da kai zuwa ga hanyarsa. Yanzu sai Allah ya kawo maka sauƙi. Fasanuyassiruhu lil yusra. Yanzu Allah zai kawo maka saukin ka tuba daga sauran zunuban. Amma idan ka kafe ka ce, a tunda ba zan tuba ba gabaki ɗaya a lokaci ɗaya, to bari an ci gaba da yin komai na. Yanzu me amfanin daina shan giya kuma ina zina? Me amfanin daina zina kuma ina shan giya? Me amfani? Yanzu kun gane maganar da nake faɗa? Wato zunubi fa, hatta abin da aka ce kakkai, a abin da aka ce ka yi sai baka yi ba. Yanzu sai aka ce al'amru bil ma'ruf, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Yanzu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadithin Abu Sa'id al-Khudri, hadithi ingantacce, da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yanzu sai mutum ya gan ana shan giya, sai ce ai ni ma ai bana sallah kan lokaci, ai ni ma ban kyautata ma iyayena. Yanzu yana kallon shi ma yana kabira min kaba'ir dhunub. Saboda haka shi yanzu yana ganin ba zai ce ma mai shan giya ya daina shan giya ba, saboda kowa ya ji da kanshi. Kun gane magana na? Kowa ya ji da kanshi. To yanzu ka gan Allah Maɗaukaki Sarki ya ɗaura masa yayi al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, shi ko yanzu nan sai ya ki. To yanzu nan ai ba za ka faɗa ma wani bala'i gudun bala'i ba. Yanzu sai ka ce mashi kakka sha giya, tare da cewa kai ma baka sallah kan lokaci. Yanzu wajibcin umarnin da aka baka na idan ka ga munkar kuma kana da ikon da za ka hana a yi wannan munkar ɗin, ko kuma kana da ikon da za ka faɗa da baki, ko kuma ka ƙi abin a cikin zuciyarka, wannan umarnin ba ta da alaka da kai laifinka da kake yi. Saboda haka ba za ka ce Allah ya ce a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Shin afala ta'qilun, shin kuna umartan mutane da albir, da kyakkyawa, ku kuma ku manta da kawunanku? Yanzu ka ce daina shan giya, kai kuma baka sallah kan lokaci. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karatu cikin littafi. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Yanzu sai mutum ya ɗauki wannan ayar sai ce kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, ta ya kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? To dan me yasa zan ce ka ji tsoron Allah, ni bana tsoron Allah? Eh, wajibi ne ka ce ya ji tsoron Allah, kuma wajibi ne kai ka ji tsoron Allah. They are mutually exclusive. Babu yadda za a yi ka ce Domin kai kana zunubi za ka hana wani yi ba. They are mutually exclusive. Abubuwa guda huɗu ne. Na farko, kana da wajibcin ka hore ka yi wa kanka horo akan me? Akan yin abin da Allah ya ce ka yi da kuma akan barin abin da Allah Maɗaukaki Sarki ce ka bari. Shi yasa mai Akhdari arwa yau ya ce wa yajibu alaihi an yahfaza ala hududillah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Aka mai Akhdari ya faɗa, ya ce wajibi ne akan baligi, aqili shine mukallaf ɗin ko aqili mai hankali, baligi, musulmi, wajibi ne akan shi yanzu nan menene? Ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, ay yahfaza ala hududillah a qabla an yaskhata alaihi, kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya fushi da shi. Kun gane? To ashe kai akan kankin kanka wajibi ne ka kiyaye umarnin Allah da kuma hanin da Allah Maɗaukaki Sarki samu a kai. Kaga abubuwa guda biyu kenan. To saura biyun kuma da za su cika hudun shine kuma wajibinka ne. Allah ya ce wal takum minkum, a sami daga cikinku waɗanda za su yi al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Sannan sai hadithin Abu Sa'id al-Khudri da muka riga, radiyallahu anhu, da muka riga muka ba da wannan ishara zuwa ga shine aka ɗaura maka fal yughayyiru. Malamai suka ce nan umarni aka baka, ba zaɓi ba ne. In dai kana da iko, to ya zama wajibi akan ka ka hana wannan abu, ko ba aka ba ne? Shi yasa Sheikh Nasir Sa'adi a cikin Qawaid al-Fiqhiyya ya ce walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari. Kun ga a nan sai yake cewa ba wajibi ba ne idan baka da kudura, baka da ikon ka yi, ai wannan abun bai zama wajibi ba akan ka a lokacin. Amma yanzu nan idan kana da iko, to wajibi ne ka hana wannan abu. Kun gane? To kagan wajibci na huɗu kenan, ko ba haka ba ne? Wajibi ne in kana da iko kuma ka ce mutum ya yi sallah, ka ba da umarni a yi abin da Allah ya ce a yi, ka ba da umarni a ce a fitar da zakka. Shi yasa umirtu an uqatila nas, hadithin Ibn Umar radiyallahu anhuma. Yanzu ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Sayyiduna Abubakar da ya zo, waɗanda suka ce ba su ba da zakka ba, ya yaƙe su. Kaga wannan umarni ne kenan, yana da iko akan ya hana da hannunsa, ya umarnin, sun ce ba za su yi ba. Kun fahimci wannan? Tare da cewa me ake kiran shi, mutum ba zai ce, tare da cewa shi Sayyidina Abubakar yana fitar da nashi, sai ya ce to ai kabarin kowa daban, tunda ka ce ba za ka yi ba, ni dai ba dai na sallah na ba. A'a, in kana da ikon da za ka tilasta shi wannan sallar, to ya zama wajibi a kanka, kamar ɗanka ko ɗiyarka ko matarka ko wanda yake karkashinka. Bai yiwuwa ka ce a kabarin kowa daban. A ba haka al'amarin addini yake ba, akwai wajibci a kanka. Kun gane wannan karatu? Saboda gabaki ɗaya a taro a shiga gidan aljanna. Saboda haka abu na uku kenan da na hudun, cewa ba za ka ce to, saboda haka kai wajibi ne ka yi abin da Allah ya ce ka yi, wajibi ne ka bar abin da Allah ya ce ka bari, wajibi ne idan kana da iko ka hana mutane yin abin da Allah ya hana su yi, wajibi ne idan kana da iko ka sa su su yi abin da Allah ya ce su yi. Saboda haka la ikraha fi din ba ga wanda ya riga ya karɓa addini ba ne. Wanda bai karɓa addinin musulunci ba tukunna ba a tilasta shi. Kai ko da ka ce ka karɓa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu wajibi ne kai sallah. La ikraha din ba naka ba ne. Shi yasa wanda bai yi sallah ba shi ma ana hukunta shi. To me yasa ba za ka ce la ikraha ba, a ƙyale shi tunda ba a tilasta mutum a cikin addini? Me yasa wanda bai ba da zakka ba, Sayyiduna Abubakar bai ce la ikraha ba, ba za a tilasta su ba, a ba su? A'a, kai da ka riga ka mika wuya, wal istislamu lillahi bit tauhidi wal inqiyadu lahu bit ta'a wal khulus min ash-shirki wal bara'atu min ahli. Shine yanzu shine musuluncin naka, ka riga ka mika wuya. Duk umarnin Allah sami'na wa ata'na, shikenan. Duk umarnin Allah Maɗaukaki Sarki haka za ka yi. To yanzu ya zama wajibi kai sallah.
In dai kana cikin waɗanda aka wajibta mai sallah. Yanzu ya zama wajibi ka yi azumi. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Can sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu. Yanzu sai ya zama wajibi, wajibi ne ka yi wannan azumin. Sai dai faman kana maridan aw ala safarin. Kun ga yanzu na sai aka baka wannan saboda ba a tilasta mutum. Almashakkatu tajlibu taysir, aka musulunci yake, duk inda zaka wahala zaka maka sauƙi. Allah ya sa mu gane. Saboda haka kada mutum ya ce ba zan tuba ba, ko kuma aikin da kake yi na abin da aka ɗaura maka na ka hana mutane saba ma Allah, sai ka ce ba za ka yi ba. Shi ma ka tuba daga yin haka. Kun gane magana na? Shi ma kana bukatan ka tuba daga haka, saboda shi ma umarni aka baka kake yi. Allah ya sa mu gane. Wa baqiya alayhi albaqi, sauran zunubinsa kuma na nan tare da shi. Ba za a hana ka tuba daga ɗaya daga cikin zunubai da kake yi da yawa ba. Idan ka cika sharuɗan za a karɓa bi iznillahi. Amma kuma sauran zunubanka kuma kakkace don ka tuba daga wannan za a ƙyale ka da su, su ma ana bukatan ka tuba daga gare su. Shi yasa Imam Nawawi ya ce wa yajibu an yatuba min jami'i dhunub. Allah ya sa mu gane. Wa qad tazaharat dalailul kitab, dalilai na alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, was sunnati wa ijma'ul ummati, da kuma haɗuwar ijma'in malamai na al'umman musulmi gabaki ɗaya, ala wujubi tauba. Saboda haka ba ma wani abu ne na tashi hankali, akwai dala'il, adilla kenan, dalilai ta ko'ina a cikin Qur'ani ne, a cikin hadithan manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ijma'in malamai. Dama su ne maratib din aiko, dama Qur'ani, sunna, hadisi, ijma'i da qiyasi, ko ba haka ba ne? Sannan kana da amalu ahlul Madina a Malikiya, the Madinan practice. Kun fahimci maganar? Saboda haka yanzu nan babu wani maganar cewa ba wajibi ba ne ka tuba, ko kuma mutum ya yi sako-sako. Kuma kun gane, malaman usul suka ce abin da aka ce wajibi, ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tariku. Wanda yayi abin da yake wajibi a kansa za a bashi lada, wanda ya bar abin da yake wajibi a kansa za a azabtar da shi, za a masa uquba. Saboda haka wanda ya bar yin tuba tare da cewa wajibi ne a kansa, to ya jira narkon azaba daga Ubangiji. Allah ya kiyashe mu. Kuna fahimtar wannan? Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki sarki yana cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kuma ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mumunai. Allah ya kiraye ku da sunan musulunci, Allah ya kira da sunan imani, Allah ya kiraye mu gabaki ɗaya da sunan imani. Wannan ma a nan za mu gane cewa shi don mutum yana mu'mini ba shi yake hana shi saba mu Allah ba, sai dai rage mashi saban Allah. Kuma idan ya saba ma Allah zai koma ga Allah maɗaukaki sarki ya tuba, tunda Allah ya kiraye masu imani su ne dama idan suka saba ma Allah suna komawa ga Allah su tuba zuwa gare shi. Allah ya sa mu gane. Na'am. Sai Allah ce la'allakum tuflihun, tsammanin ku tuflihuna, ku sami babban rabo. Kun ji, tuba fa yana gadarwa da mutum babban rabo. Kai ne ka saba ma Allah madaukakin sarki, amma yanzu ka tuba daga wannan saban sai ya gadar maka da babban rabo. Allahu akbar. Wa qala ta'ala, Imam Nawawi ya kara ba mu wani dalili kuma daga cikin Qur'ani cewa Allah maɗaukaki sarki yana cewa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Menene Allah ya ce? Kuma ku nemi gafara ga Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sa'annan ku tuba zuwa gare shi. Mutum kana istighfari, istighfari, ka mutum ya saba ma Allah yana istighfari. A'a, akwai saban da istighfari kadai bai maka. Yanzu ka tuba, tuba yana da sharuɗa. Istighfari kowane lokaci kana iya yin istighfarin ka, amma tuba sai ka cika wannan sharuɗan. Na an ce maka Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Sa'an nan wannan yana nuna maka cewa akwai bambanci tsakanin istighfar ɗinka da tuba, saboda sai da aka ce nima gafar Ubangijinka, thumma tubu, yufidul wannan me ake kiran shi, tartib ko ataf wa tartib. An atafa istighfarin ka da tuban da aka ce ka yi, ka nima gafarar Ubangiji, ka tuba. Yanzu yanzu mutum ya saba ma Allah, ci astaghfirullah, shikenan. In a yanzu din da kai istighfarin ka nima gafarar Ubangiji, to ka je ka cika sharuɗan tuba. Allah ya sa mu gane. Wa qala ta'ala, Allah maraukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Har yanzu dai Allah ya kiraye su da imani, ba raba su da imanin su ba, ba kaman khawarijawa ba da su idan mutum ya irtikabin kabira min al-kaba'ir sai su ce da shi ya zama kafiri. Kun gane? A'a, ba haka ba ne al'amarin yake ba. Allah ya kiraye su da sunan imani, ya ku khawarijawa, ku gane, ya ayyuhal ladzina amanu. Allah ya ce Allah ya yadda sun saba masa, amma ya bar musu imanin su. Sai dai Allah ya ce tubu ila Allah taubatan nasuha. Allah maɗaukaki sarki ce ku koma zuwa ga Allah taubatan nasuha, komawar gaske, ba wai isti'izahu ba. Mutum ya ce ya tuba, alhali a cikin zuciyarsa ya san kawai ƙarya yake yi shi da kansa. At-taubatu lughatan, menene ma'anan tuba a yaren Larabci? Man ta min taba ya tubu taubatan ne yayi. Taba ya tubu taubatan shine idza raja'a. Mutum idan ya koma shine ake ce mashi ya tuba. Kun gane magana na? Min taba ya tubu taubatan ne yayi, ya koma, raja'a idza raja'a. Saboda haka Allah maɗaukaki sarki ya ce a cikin suratul Rum, Allah maɗaukaki sarki ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ai a nan yarji'un ana maganar tuba ne ai. La'allahum yatubun, su tuba zuwa ga Allah maɗaukaki sarki shine la'allahum yarji'un, shine muka ce taba ya tubu taubatan idza raja'a. Shi yasa nan Allah ya ce la'allahum yarji'un. Ana ɗanɗana mana narkon azaba da musibun da suke faruwa a doron ƙasa ne ba don komai ba, bima kasabat aidin nas, na abin da hannayen mutane suka siya da kansu suka jawo na sabo. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Ku duba adalcin Allah maɗaukaki sarki, ba wai ana maka tit for tat ba ne, ka saba ma Allah sai a narka maka azaba, wannan aljaza'u min jinsil amal. A'a, nan Allah maɗaukaki sarki liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ba'd alladhi amilu, sashe daga cikin wani abin da kuka aikata na zunubi, ba ma duka ake kama ku da laifin ba. Idan aka dan taba muku azaba daga cikin sashe na zunuban da kuke aikata, ba duka zunuban ba fa, yanzu nan la'allahum yarji'un. Da ma Allah ya yi maka tit for tat ga baki ɗaya, kila babu kowa ma, amma sai Allah ya ce la'allahum yarji'un. Ma'ana a nan muhalla shahid la'allahum yarji'un shine la'allahum su tuba ga Allah maɗaukaki sarki, shine ar-ruju'u ila Allah, ar-ruju'u ila Allah. Kun gane ma'anar? Idan muna so sai mu faɗaɗa bayanin, shine me? Shine ar-ruju'u min ma'siyati Allah ta'ala, ko ba ka ba ne? Ar-ruju'u min ma'siyati Allah, mutum ya bar sabon Allah ila ta'atillah, zuwa ga biyayya, zuwa ga yiwa Allah biyayya. Mutum ya bar saba ma Ubangiji zuwa ga yiwa Ubangiji biyayya, shine ma'anar tuba. Hausan ta fito ko? Ko Hausan ya fito ko ma menene? Mu Nufawa ne, za mu fara mayi da Nufanci kwanan nan, sai dai kila za a samu matsala, ba za mu yi minti 2 ba. Shine ma'anar tuba kenan a shar'ance, istilahi. Kun gane maganar istilahin wannan musulunci a shari'ance, dictionary definition nashi na shari'a. Wancan na Larabci muka fara, taba ya tubu. Wa a'zamuha, Mafi girman abin da ake son mutum ya tuba daga, wa aujabuha, da kuma mafi zama wajibin tuba akan mutum, shine minal kufri, at-taubatu minal kufri, shine mutum ya tuba daga kafirci. Shine babban tuba da ake so daga gare mu. Ilal iman, kun ga muka ce arruju'u min ma'asiyatillah ila ta'atillah. To yanzu sai mu ce at-taubatu min al-kufri ila al-iman. Kun ga sai an samu min ila. In dai tuba ne da gaske, sai an samu min ila. Sai sa ko maganar hijira, intiqal, mutum ya canja gari zuwa wani gari, shine min biladil kufri ila biladil iman, ko na musulunci, na Islam, ila biladil Islam. Mutum zai bar min biladil kufri, inda ake kafirci, ila biladil Islam, zuwa ga garin da, min baladil kufur ila baladil Islam, zuwa garin da ake musulunci. Kun gane? Shi yasa yanzu nan ko da aka ce hijira, mutum ya hijira daga sabon Allah. Dama hijira a me ake kiran shi akan wannan zaka raba shi gida biyu: akwai hissi, akwai hijira hissiya, akwai hijira ma'anawiya. Physical one da kuma na meaningful one. Physical one shine intiqal, mutum ya canja gari daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Ma'anawiya shine mutum ya bar sabon Allah. Ashe tuban karan kanshi yana iya shiga ƙarƙashin kai hijira kenan. Ka yi hijira daga saba ma Allah zuwa ga bauta ma Allah Maɗaukaki Sarki. Kun gane wannan ma'anar? Na'am. Qala Allah ta'ala, shi Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa a cikin Suratul Anfal: qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Khitabun, Allah ne yana magana li nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana da manzonsa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, via the agency of Jibril alayhi salam. Da can nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Yanzu kun gani, sai Allah ya ce qul, ka ce, in yantahu. Su wane ne aka ce ya gaya ma? Lillazina kafaru, ka ce wa waɗanda suka kafirta, waɗannan dai da suka kafirta, in yantahu, ma'ana an shirki, idan suka bar sabo, suka yi desisting, suka rabu da saba ma Allah na shirkan da suke yi, yughfar lahum, za a gafarta musu ko ma madha min dhunubihim qabla al-islam. Duk abin da suka yi na zunubi gabanin karɓar musuluncin su, Allah zai gafarta musu. Shi yasa muka ce mafi girmar tuba da mafi wajibin tuba akan bawa shine tuba daga shirka da kafirci. Ga ayar Qur'ani. Thumma yaliha, sai abin da yake biyo ta baya shine at-taubatu min kaba'iriz dhunub. Kun gane Hausat? At-taubatu min kaba'iriz dhunub shine mutum ya tuba daga manyan zunubai. Shine mutum ya tuba daga me? Daga manyan zunubai. Yanzu ka tuba daga shirka, yanzu sai ka tuba daga manyan zunubai, ka zina wa sarqa wa shurbil khamr da me ake kiran shi, shaidar zur da kuma huququl walidain. Ga sunan kaba'ir dhunub. To sai mutum ya tuba daga waɗannan. Idan kana shan giya sai ka, amma babbar abin da zaka tuba har yanzu fa, wanda yake shirka, wanda yake shirka. Ina karatu da malami na kwanaki, Malam bin Uthman, sai karatun fikihu ne, masu kana nan tare muka yi. Sai ke cewa an tambayi wani, aka ce kai yanzu nan mutum ne yana shirka, yana shirka ko, sannan na manta da sauran da ya ambato na da kaba'ir, Kaba'ir dhunub, amma da shirka na ciki. Aka ce yana ƙarya, yana shirka, yana ƙarya. Yanzu sai wani abu kuma, kun gan ƙarya yana cikin me? Shaidar zur. Ƙarya yana cikin kabira min kaba'ir ko? To yanzu sai aka ce, yanzu aka tambaye ka game da fikihu yanzu nan, wanne ne za ka fara bashi shawara ya bari? Shirka ko? To wai sai ya ce a za a fara masa gargaɗi da ya bar yin ƙarya, saboda ai shirka ƙarya ce. Shirka ai ƙarya ne. A wanda ya ce za a bauta ma wani koma bayan Allah ba ya zama ƙaryaci ba? Tunda Allah kaɗai ne mustahaqqun, shi kaɗai ne ya cancanta bautawa. To kai da ka ce kuma za a iya bauta ma wani, ya ka zama maƙaryaci. Ka bar ƙarya. Yanzu ka bar ƙarya ka dawo a ba alhaq ba shi ba ne ka bauta ma Allah ba, akwai gaskiyar da tafi ka bauta ma Allah. To sai ya ce ka bar ƙarya, shi zai fara ce mashi ya bar ƙarya ga baki ɗaya. Ta ya za ka ce ya bar ƙarya? To ai shirka ƙarya ne, ai ƙarya ce ma ita ga baki ɗaya, saboda abin da kake gina kanka akan shi ƙarya ne, ƙarya ce. Yanzu ka je ka ɗauki ibada ka baiwa wani, ai zalunci ne, ko ba haka ba ne? Yanzu hulan nan da yake kaina, kawai sai wani ya tashi misali, kuma kowa ya san cewa nawa ne, kun gane, akwai dalilai kila a gaban kowa a nan na siya yanzu nan. Kawai sai wani ya tashi sai ya cire wannan hular, sai ya ce a'a, wannan ne hular tasa ce, shi ne ya kamata a bawa hular, bayan ni na saya, ni na kuma ga dalilai, ga receipt, ga komai. Sai jajirce ce a hular wani ne. Da Allah dukan ku nan me za ku kira shi? Dukkan ku da kuke zaune ne, me sunan shi? Makaryaci. To kai da ka san Allah da ayoyinsa waɗanda aka saukar da ayoyinsa na halittunsa, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layl wan nahar la ayatin ulil albab. Kai da kasancewa alba'ratu tadullu ala al-ba'ir wal athar yadullu ala al-masir. Kai ne ka gan kashin wannan kashin rakumi, ai babu wanda zai zo ya convince ɗinka cewa ba rakuma bace, ba rakumi ba ne ya zo ya wuce, taguwa ta wuce ta wajen. Kai da ka gan hanya, ai kai ka san wani ya bi hanyar. To dan me yasa balaraban ƙauye fa yake wannan magana? To dan me yasa ka gan sama da ƙasa da rana da wata da komai da teku da komai ka ce babu Allah? To yanzu tun da alamu da dukkanin komai sun nuna cewa akwai Allah, to kuma shi Allah madaukakin sarki da yake mahalicci duka waɗannan abin shine mustahiqqun, shi ya cancanta abota ma, sai aka ɗauki ibada aka ba wani. Tamkar wanda kowa ya shaida cewa shi ya sayi hula, amma sai wani ya fito ya ce a hulan na wani ne, sai ku ce kai kai makaryaci ne. In kana neman babban makaryaci ka samu wannan kenan, ko ba haka ba ne? To in kana neman babban makaryaci shi ne wanda yake rayawa cewa za a kira wani koma bayan Allah, sai ce to ya bar ƙarya. In ya bar ƙarya, shirka ƙarya ce. Kun fahimci wannan hikimar? Allah sa mu dace. Na'am. Malam sai ya ce thumma martabatu thalitha, martaba na uku ita ce at-taubatu min sagha'ir dhunub, shi da tuba daga ƙananan zunubai. Ya Imam, insha Allah 8:10 sai mu tsaya daidai, ko 8:09 insha Allah. Wal wajib ala al mar'i, abinda yake wajibi ala al mar'i akan mutum, ay yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala min kulli dhanbin, shine tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki daga dukkanin zunubai. Allah ya ba mu ikon tuba. Walil tawbati shurutun thalathatun kama qala al muallif rahimahullah, walakinnaha bitatabbu'in tablughu khamsa. Sharuɗa guda uku ne kamar yadda muallif din ya faɗa. Mun ji sharuɗan guda uku ko? To amma Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin sharhinsa sai yake cewa suna kai guda biyar idan ka bibiye yadda al'amarin yake. Uku mu'allifin mai Akhdari uku ya ambata, Imamun Nawawi a nan ma ya yi magana guda uku, ko ba haka ba ne? To amma Sheikh Uthaymin ya ce tatabbu'i, idan ka bibiya to sun kai Biyar yaya suke? Ashartul awwal, sharaɗi na farko, al-ikhlasu lillahi, shine mutum ya tsarkake niyya ga Allah Maɗaukakin Sarki, zai tubarsa yayi domin Allah Maɗaukakin Sarki. Bi an yakuna qasdul insanu bi taubatihi wajha Allah azza wa jal, ya kasance cewa nufin bawa da tubarsa shine neman fuskar ubangijinsa. Wa an yatuba Allahu alaihi, da kuma cewa wa yatajawaza amma fa'ala min al-ma'siya, da kuma Allah Madaukakin Sarki ya karɓa tubansa, ya yafe masa na abin da ya aikata na zunubi. Shine babbar niyya. Kun gane? Allah Madaukakin Sarki ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil wal miskin, ko Allah ya ce wal miskin wa ibn sabil, sai ya ce dhalika khairul lil ladhina yuridu wajha Allah. Kagan komai ana bukatan mutum yayi yana neman fuskar ubangijinsa. Shi yasa zaka roki Allah ka ni tawassuli, ka ce ya Allah dan fuskar ka, dan fuskar Allah kana nima. Kun gane magana na? A nan sai ya ce la yaqsidu bi dhalika mura'atan nas wa taqarruba ilaihim. Kada mutum da tubarsa yana neman mutane su gan shi cewa wa da ya tuba, da fashe yake zuwa party, amma yanzu na kun gan shi a sahun gaba. Kawai abin da ya sai tuba kenan, ya zama ustazu, a ringa magana a unguwa cewa da kun gan wani shine fa yake organizing party. To shi abin da ya sai ya tuba kenan kawai saboda ya samu karbuwa a cikin unguwa, a nuna shi da shi dan iska ne, yanzu ya zama bawan Allah. Shi ba nufin Allah yayi ba. To shi yasa aka ce sharadi na farko kenan wa taqarruba ilayhim, shine kuma ya samu kusanci. Ka gane, wani yanzu na ya gan da yana zuwa party, an rabu da shi, to yanzu na bara kawai daina zuwa ma saboda su jawo ni kusa da su, dan samu kuɗi da kuma wani matsayi a wajen su. Malam sai ya ce wala yaqsidu bi dhalika daf al-adhiyya min as-sultan wa waliy al-amr. Kuma kada mutum yayi nufi da tubarsa wai ɗauke ma kansa wani cuta daga shugaba mai mulki ko kuma wanda yake jibintar lamarin, leader kenan. Kai kana tsoron punishment ko kawai tsoron kai ka SSS, shi yasa ka daina abin da kake yi ba don Allah ba. Ka daina ne saboda tsoron kada EFCC su kama ka, ba don tsoron Allah ba ka daina sata ba. Kun gane magana na? To har yanzu fa akwai baka cika sharaɗi ba kenan na farko ma tukunna, ikhlasun niyya. Allah Maɗaukaki Sarki ya azurta mu da wannan. Wa innama yaqsid bi dhalika wajh Allah wa dar al-akhirah wa an yafu Allah an dhunubihi. Kawai abin da mutum zai nufa da tubarsa shine ya nufi Allah Madaukakin Sarki, fuskar Allah, wa dar al-akhirah shine gidan aljanna. Allah Madaukakin Sarki sanadiyar tubarsa Allah ya bashi gidan aljanna. Da kuma me? Wa an ya'fu Allahu an dhunubihi, da kuma Allah ya yafe masa zunubansa gabaki ɗaya. Ashartu thani, sharadi na biyu, annadamu ala ma fa'ala min al-ma'siya, shine annadamu ala ma fata, kamar yadda mai Akhdari ya faɗa. Mutum ya yi nadama na abin da ya aikata na zunubi wanda ya riga ya wuce. Jiya ya sha giya, jiya ya shaida zur, jiya ya ci mutuncin iyayensa, jiya ne bai yi sallah ba, jiya ne bai yi azumi ba, alhali wajibi ne akan shi yi. To yanzu kun ga na ba da misali da abin da aka ce kar mu yi da abin da aka ce mu yi, saboda mun ce saba ma Allah fuska biyu ne. Allah ya ce ka yi, ba ka yi ba, ya ce ka kai ka yi. Duk mutum zai tuba daga gare su. Allah ya sa mu gane. Nan malam sai ce yayi nadama. Me yasa aka ɗauko daga sharuɗa na tuba ka ce nadama? Saboda ba ma son a yi wasa da hankalinmu, mutum ya zo ya ce ya tuba kuma ƙarya yake yi. Ballantana Allah Madaukakin Sarki alimun bi zati sudur, wanda ya san duk abin da yake cikin kirazan mutane, ba kai saka ma Allah wayo ba. Wal a'udhu billah, shi halicce mu, alimun bi zati sudur. Saboda haka yanzu me yasa sai malam sai Sheikh Uthaymeen yake cewa Li'anna shu'ur al-insan bin nadami huwa alladhi yadullu ala annahu sadiqun fi tauba. Yanzu mutum, alamun damuwa tattare da mutumin da ya aikata laifi, ya damu, ya kasa yin bacci, alamun damuwa tattare da shi, to wannan yana nuni cewa ala annahu sadiqun, cewa shi da gaske yake yi. Ai da wani zai ce kalli fuskarsa, wannan da wallahi har yanzu da sauran iskanci a idonsa. Police ba su yi, mutum an kama shi yana cewa ya regretting, police na cewa kun gani ana magana ma yadda yake body language ɗin shi ma, in aka ƙyale shi zai koma wannan zunubin. Police ma yake ganewa. Amma wani za ce a wannan wallahi da gani ya yi nadama, ba kai da ya shiru bai tsuke ba, yana ta kuka, ya yi nadama, yana tunani. To kun gani, wannan nadamar ya dullu ala annahu sadiqun fi tauba, wannan yana nuna cewa mutum ya yi gaskiya a cikin tubarsa. Ya'ani abin nufi a nan shine bi ma'ana ay yatahassara ala ma sabaqa minhu, shine mutum yayi ta nadama, yana regretting, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi. Ko ba ka ba ne? Kaga dama ya zo ne a cikin Suratul Zumar ko? Sai Allah ce wa anibu ila rabbikum. Al inabatu shi ma cikin tuba ne, al inabatu, wa anibu ila rabbikum. To kaga ni sai ce ya hasrata, ya hasara na. To shine mutum yayi regretting. Shine Sheikh Uthaymeen yake cewa ay yatahassara ala ma sabaqa minhu, yayi regretting na abin da ya riga ya wuce. Yana regretting, me yasa ma na saba ma Allah, me yasa ban yi sallah lokacin da ya kamata yin sallah ba? Abin ya zama yana damunsa. Wa yankasira min ajlihi, har sai ya karaya, ka gan shi ya zama wani abin tausayi saboda ya saba ma Allah, ko kuma yayi abin da Allah ya ce kada ya yi, ko kuma bai yi abin da Allah ya ce ya yi ba. To nan wala yara annahu fi hillin, har sai mutum ya gan cewa ba shi da mafita fa minhu hatta ya tuba minhu ila Allah, har sai ya tuba daga wannan abin ila Allah, ai ila ta'atillah. Anan za mu tsaya, sai mu ci gaba da sharaɗi na uku idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.